Alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kasancewa tare da mu a cikin karatun littafin Sa Maza Gudu. Littafi na shida na marubuci Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda za ku saurara daga bakin ne Shiraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu, za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata idan ba a manta ba. Amma kafin nan a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa. A shirin da ya gabata mun idar da littafi na biyar, so yanzu za mu tura da littafi na shida. Kafin Lasmin ta gama rufe bakinta, tuni Sarki Zaldasi ya tari numfashinta yana mai daka mata tsawa ya ce, "Shin kin manta ne cewa tun kafin zamanin ubana ma ba a hulɗa da mutanen ƙasar su Jarumi Hibairu akan auratayya? Iyayenmu da kakanninmu sun hane mu da hakan, kuma sun tabbatar mana da cewa mu zage dantse don gano hanyar da za mu ga bayansu kafin su su zo su shafe addininmu da mulkinmu. Idan har na ce zan kashe wannan yaro da hannuna ko na sa waɗansu su kashe shi, to ba zan yi nasara ba, amma na gano cewa tabbas wancan zakin Nurul Maut zai iya kashe shi. Da farko na yi farin ciki da na ga zuciyarki a kansa ne kaɗai ta karkata, amma da na tuna illarsa a tare da mu sai baƙin ciki ya baibaye ni, na ji na tsane shi fiye da komai." Ko da gama faɗin hakan sai Sarki Zaldasi ya bushe da dariyar mugunta har ya juya ya koma cikin tentinsa bai daina yin dariyar ba. Ita kuwa Gimbiya Lasmin sai ta bi shi da kallo kawai cikin tsananin takaici. A karo na farko ta ji ta tsane shi duk da kasancewarsa mahaifinta wanda ke nuna mata tsananin ƙauna. Nan take Lasmin ta ji kamar ta ruga da gudu ta je ta gaya wa jaruman gasar da shauran alƙalan gasa da 'yan kallo duk sirrin da mahaifinta ya gaya mata yanzu, domin su fasa shiga cikin dajin na Sairul domin su tsira da rayuwarsu. Kamar Sarki Zaldasi ya san abin da ke cikin zuciyar Lasmin, har ya je ya kwanta a cikin tentinsa da nufin ya sa a kirawo makaɗa da mawaƙa su ɗebe masa kewa ta farin ciki bisa zai cika burinsa da ya gagari iyayensa da kakanninsa. Sai ya fasa, ya kirawo manyan dakarunsa ya ce da su, "Ku je ku sa a zuba ido sosai a kan 'yata, kada a kuskura a bar ta tafi bayan jama'ar da suka nufi cikin daji. Ko kada ta bayyana sirrinmu ga ɗayansu." Dakarun suka risina suka ce, "An gama ya shugabanmu." Nan take suka juya suka fice daga cikin tentin suka rarrabu a cikin sansanin don tabbatar da tsaro. Ita kuwa Gimbiya Lasmin sai ta juya ta koma cikin nata tentin, zuciyarta cike da tsananin baƙin ciki game da jin ƙiyayyar mahaifinta, saboda bata ga hujjar da za ta sa ya hallaka dubunnan ɗaruruwan rayuka ba saboda rai guda ɗaya jal. Baya ga haka kuma sai ta ji ta ƙara kamuwa da tsananin son Jarumi Hibairu fiye da karon farkon ganinta ma da shi. Don haka sai ta ayyana a cikin ranta cewar idan har waɗannan mutane da suka shiga dajin Sairul suka mutu, kuma ya zama cewa Jarumi Hibairu bai lashe wannan gasa ba, ita ma kashe kanta za ta yi. Wannan alƙawari ne ta ɗaukar wa kanta a cikin zuciyarta. Ko da gama ayyana hakan sai Lasmin ta kwanta a kan shimfiɗarta da ke cikin tentin a lokacin da kuyanginta suka baibaye ta suka zazzauna suka zagaye ta suna jiran kowanne irin umarni, amma sai suka ji ta yi shiru, jim kaɗan kuma sai suka ga hawaye na zuba daga cikin idanunta. Al'amarin da ya matuƙar ɗugunzuma hankalinsu kenan. Shugabar kuyangin ta dube ta ce, "Ya ke shugabata, wane ne ya taɓa miki rai? Wane ne ya ɓata miki rai haka? Ki gaya mana ko wane ne mu je mu gaya wa sarki yanzun nan ya sa a yi masa kisan gilla." Ko da jin wannan batu sai Gimbiya Lasmin ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Idan na gaya muku abin da ya sa na zubar da wannan hawaye nawa sai kun tsani komai da kowa, hatta rayuwarku kuwa. Don haka kawai ku bar wannan magana sirri, kar ku sanar da kowa." Tana gama faɗin hakan sai ta limshe idanunta tamkar so take yi ta yi bacci, amma a zahiri ba ta so ne kuyanginta su ci gaba da ganin zubar hawayenta. Wannan shi ne abin da ya faru a sansanin Sarki Zaldasi. Al'amarin jaruman gasa, alƙalan gasa da shauran 'yan kallo kuwa masu taurin rai da ƙarfin zuciya. Lokacin da muka nausa cikin dajin Sairul, muna ta tsala gudu babu ji babu gani sai da aka shafe sa'a 3 ana gudu ba tare da an tsaya ba. Waɗanda ba su saba yin gudu ba kuwa suka fara sarewa suna faɗuwa saboda gajiya da rashin sabo. Su dai jaruman gasar suna yin wannan gudu ne saboda kowannensa burinsu Saboda kowannensu burinsa shine ya kasance shine jarumin farko da ya arba da zaki Nurul Maut domin ya samu nasarar kashe shi ya ɗauko gawarsa. Tabbas inda wannan jaruman gasar sun san yaya zaki Nurul Maut yake da ba su yi tunanin yin arba da shi ba, da ma tuni kowa ya haƙura da shiga wannan gasa. Saboda ni na san abin da na gani, ni kaina ƙarfin imani ne ya sa na ci gaba da gudu a cikin dajin ina fuskantar inda zakin yake. Lokacin da muka shafe sa'a 9:30 muna ta yin gudu zalla a cikin daji, sai kusan ƙasa da awa biyu, sai kusan ƙasa, sai kusan biyu cikin kaso na uku, ciki biyu cikin kaso uku na jaruman gasar suka sare suka faɗi ƙasa da tsananin gajiya. Duk da cewa kuwa kowa na tafe tare da ɓattar ruwansa yana sha a duk sa'ad da ƙishirwa ta kama shi. Abin da na lura da shi shine mu kacal ne ba mu sha ruwa ba kuma ba mu ci abinci tun da aka fara gudu. Su kansu sauran manyan jaruman gasar ma waɗanda suka kasance jajirtattu kuma zaƙaƙurai sun ji matuƙar mamakin yadda aka yi ni da Samaza Gudu muka jure wannan gudu na tsawon sa'a 9:30 ba tare da mun tsaya mun huta ba ko mun ci abinci ko shan ruwa. Alhalin su ma da yawansu sai da suka rinƙa tsayawar. Lokacin da muka iso daidai wurin nan inda na yi arba da zaki Nurul Maut, sai na yi tirjiya na tsaya cak, dama ni ne kan gaba. Sai Maza Gudu na biye da ni da tazarar kamu 3 kacal, sai kuma sauran jama'ar gasar waɗanda adadinsu bai wuce mutum 70 ba. Alhalin da farko mun kai mu 10,010 da 'yan ɗaruruwa. A can bayanmu kaɗan kuwa alƙalan gasa ne su 200 bisa dawakai. Gaba ɗaya waɗannan alƙalan gasa ba su gaji ba saboda kasancewarsu a kan dawakai suke, kuma kowannensu bai fuskanci matsalar yunwa ba da ƙishi. Amma dawakansu a jigace suke, kuma sa'ad da suka yi a daidai inda aka tsaya ɗin akwai wata ƙatuwar ƙorama, don haka sai suka kama shan ruwa a cikinta. Har Maza Gudu ya gifta ni zai cire da gudu zuwa gaba, sai ya fasa ya dawo baya ya dube ni cikin natsuwa ya ce, "Na ji an ce ku ma ma'abotan addinin Musulunci ba kwa yin ƙarya kuma kuna da riƙe amana gami da cika alƙawari. Saboda haka ina son ka gaya mini gaskiya. Menene dalilin da ya sa ka yi tirjiya a nan ka tsaya?" Ko da jin wannan tambaya sai na yi ɗan guntun murmushi a gare shi na ce, "Zakin da muke nema mu kashe yana nan a daidai nan wurin da na tsaya, kuma a koyaushe zai iya bayyana a gare mu." Ko da jin wannan batu sai kowa ya zare takobinsa, masu mashi suka riƙe da kyau, masu baka suka ɗana kibiyoyi, aka kama kalle-kalle na sama da ƙasa, gabas da yamma, kudu da arewa, domin a ga ta inda zaki Nurul Maut zai fito a afka masa. Tsawon 'yan daƙiƙu ban ji wannan gurnani ba wanda na ji a ɗazu farkon shigowa ta dajin. Al'amarin da ya matuƙar bani mamaki kenan, shi kuwa Samaza Gudu sai ya dube ni a fusace daka min tsawa ce, "Ta tabbata gaskiya cewa ku maƙaryata ne kuma mayaudara. Ina zakin yake? Ka ce da mu a nan yake." Kafin Samaza Gudu ya gama rufe bakinsa sai muka ji wannan gurnani da na ji. Nan take da yawa daga cikin jaruman gasar suka firgice suka zube ƙasa tamkar an zare musu dukkanin ƙarfin jikinsu. Wasu kuwa saboda tsananin razana da suka yi, ƙamewa suka yi a tsaye kamar gumaka. Wasu kuwa ba san sa'ad da suka fara sakin fitsari ba a wando, alhalin suna kiran kansu jarumai. Ƙalilan ne daga cikin jaruman suka iya zare makamansu na yaƙi suna kalle-kalle da dube-dube don ganin ta inda zakin zai ɓullo, saboda kowa jikinsa ya bashi cewa lalle wannan gurnani ba na komai ba ne face na zaki Nurul Maut. Tsawon 'yan daƙiƙu zaki bai bayyana ba kuma ba a sake jin gurnaninsa ba. Kwatsam sai aka ji waɗansu jaruman gasa kimanin su 20 sun kwarara uban ihu. A firgice su Hibairu suka waiga suka dube su, kawai sai suka ga ashe wani irin mugun haske ne ya faso gadon bayansu ya burma cikinsu, sai ga hanjin cikinsu na zubowa ƙasa, dukkaninsu suka kife ƙasa matattu. Ko da ganin wannan al'amari sai ragowar jaruman gasa da alƙalan gasa da ke can bayansu kaɗan suka firgita suka kama ihu da guje-guje, kowannensu ya rasa ma inda zai shiga ya ɓuya saboda kiɗimewa, har karo suke yi da juna suna faɗuwa ƙasa, kuma suka rinƙa karo da bishiyoyi, duwatsu suna samun mugayen raunuka wanda suka ringa zama sanadin ajalinsu. Wasu kuwa cikin ramuka suka ringa shigewa duk da cewa ma ba su san ma menene a cikin ramin ba. Haƙiƙa idan masifa ta kai masifa, hankali gushewa yake, kuma in dai mutum ya ga ajalinsa to fa zai iya yin komai don ganin ya tsere masa. Wasu daga cikin jama'ar da suka shigo cikin wannan daji sai ga su suna falfala mugun gudu da ba su taɓa yin kamarsa ba a rayuwarsu, tamkar za su tashi sama. Kash!
Duk wannan ƙoƙari da mutane suka rinƙa yi domin su tsira da rayuwarsu duk sai ya zamo na banza, domin sai dai ka ga haske ya burma ciki da ƙirjin mutum ya faɗi ƙasa a sa'ad da yake falfala gudu, ko kuma ka ga an zaro mutum daga cikin ramin da ya ɓuya komai zurfin ramin, an ƙwaƙule komai na cikinsa, an yi jifa da gawarsa babu kyan gani. Nan fa zaki Nurul Maut ya ci gaba da yin mummunan ɓarna, ya yi ta kashe jama'ar da suka shigo cikin wannan daji, suna zubewa ƙasa matattu tamkar ana sassaɓe a gona. Duk wannan al'amari da ke faruwa, jarumi Hibairu da Samaza Gudu na tsaye a waje ɗaya ƙyam suna kallon duk abin da yake faruwa. Su dai ba su yi yunƙurin guduwa ba kuma ba su zara takubbansu ba domin su yaƙi zaki Nurul Maut ko jarumi Hibairu. Ko da jarumi Hibairu ya ga zakin yana ta kashe dubunnan ɗaruruwan mutane, sai ya kamu da tsananin tausayi har idanunsa suka ciko da ƙwalla ya fara zubar da hawaye. Shi kansa ya san cewa Allah ne kawai ya kuɓutar da shi daga sharrin wannan zakin sakamakon addu'o'in da yake ta karantawa a ransa. Ko da ya ƙura wa jarumi Alkas wato Samaza Gudu, sai ya ga shi kuma ashe waɗansu kalmomin tsafi yake ta karantawa a fili ma har yana iya jiyo sautin kalmomin, kuma duk da haka a tsorace yake domin ƙafafunsa na karkarwa. Duk sa'ad da zakin ya yunƙura kamar zai afkawa Samaza Gudu, sai ya fasa ya sake afkawa shauran jama'a, kuma ko kaɗan ma baya kusantar inda jarumi Hibairu ke tsaye. Domin da zarar ya dosho shi sai ya ji kamar jikinsa zai narke saboda wani azababben hucin zafi da yake fesowa. Lokacin da zaki Nurul Maut ya cigaba da kashe jama'a, ya zama cewa ya kashe kusan kaso 1.5 daga cikin kaso 6 na jama'ar da suka shigo cikin dajin, sai hankalin jarumi Hibairu ya ɗugunzuma ainun kuma ransa ya ɓaci, zuciyarsa ta kama tafarfasa, bai san sa'ad da ya yunƙura ba cikin zafin nama. Ya ƙwala kabbara da ƙarfi kuma a fili. Faruwar hakan ke da wuya zaki Nurul Maut ya faɗi ƙasa, amma sai ya miƙe da sauri ya tsaya cak a inda yake, ya kuma rikiɗe ya zama haske, kuma ya kawwa Hibairu idanu yana wani irin gurnani mai ban tsoro fiye da wanda yake yi. Shi kuwa Maza Gudu sai ya noƙe ya zuba wa jarumi Hibairu idanu ya ga abin da zai faru. A cikin zuciyarsa yana cewa ya samu tsuntsu daga sama gasasshe, kawai zai jira Hibairu ya kashe zakin sannan shi ma ya kashe shi ya ɗauki gawar zakin ya je ya kai wa Sarki Zaldasi kuma ya cinye gasa. Haka aka yi kallon kallo tsakanin zaki Nurul Maut da jarumi Hibairu tsawon 'yan daƙiƙu, sai kowannensu ya rugo da gudu zuwa kan juna cikin mugun nufi. Ko da ya rage saura bai fi taku 5 ba su haɗu, duk su biyun suka daka tsalle sama tamkar an harbo su daga cikin baka. Shi dai zakin wangame bakinsa da nufin ya danƙi wuyan Hibairu ya luma masa haƙoransa a kai. Shi kuma Hibairu takobinsa ya ɗaga sama ya kai masa wawar suka a ciki. Wani iko na Allah suna haɗuwa a saman, sai ya zama cewa babu wanda ya samu nasarar aiwatar da abin da ya nufi. Domin a lokacin da zakin ya kawo wa Hibairu cizo da haƙoransa a wuya, sai ya goce cikin zafin nama zakin ya kaɗe ta, ta yi tsalle can gefe ɗaya ta faɗi, suka rugungume juna a saman suka faɗo ƙasa tim kuma suka kacame da kokawa. Wannan ya danne wannan, wancan ya juye da wannan, suka yi ta birgima a ƙasa kowannensu na ƙoƙarin kashe ɗan uwansa. Yayin da Samaza Gudu ya ga irin gagarumar jarumtakar da Hibairu ke yi, sai hankalinsa ya ɗugunzuma ainun, domin ya fuskanci cewa tabbas zai iya kashe wannan zaki bisa sa'a. Kwatsam kuma sai ya ji motsin sawun dawakai a bayansu. A firgice ya waigo sai ya ga ashe waɗannan alƙalan gasa ne guda biyu masu shegen naci da taurin rai a tsaye a bayansu, su biyu rak suka rage a wajen ba su gudu ba, alhalin da su da dawakan nasu duk manyan raunuka ne a jikinsu. Jini na zuba, amma sun zuba ido su ga yadda Hibairu zai kashe wannan zaki domin su je su kai labari. Nan ba hankalinsa Maza Gudu ya ɗugunzuma ainihin, ya rasa abin da ya kamata ya yi. Shi dai a rayuwarsa baya cin zarafin wanda bai takale shi ba, don haka baya son ya kashe waɗannan alƙalan gasa, amma kuma yanzu idan ya bar su da rai ya kasance Hibairu ne ya kashe wannan zaki a gaban idanunsu, za su je su kai labari. Ko da gama ayyana haka a cikin zuciyarsa sai ya zare takobinsa ya daka tsalle sama ya kai wa zakin wawan sara a gadon baya. Maimakon takobin ta tsarge zakin gida biyu, sai ta karye ta rabe biyu, wata irin ƙara ce ta tashi tamkar ƙarfe da ƙarfe ne suka haɗu. A fusace zakin ya juyo ya mangare Samaza Gudu da hannu ɗaya ya tsalle sama can da baya ya faɗo ƙasa yana aman jini, domin ƙirjinsa zakin ya nausa da mugun ƙarfi. Nan fa Samaza Gudu ya ci kamar ƙirjin nasa faɗowa ƙasa zai yi saboda mugun raɗaɗi da zogin da yake ji. Don haka sai ya kasa miƙewa tsaye bare ya je ya ci gaba da taimakon Hibairu wajen yaƙar zakin. Haka dai Hibairu da zaki Nurul Maut suka ci gaba da yin baƙin gumurzu a ƙasa, ya zamana cewa zakin yana samun nasarar kartar sassan jikin Hibairu da faratan hannunsa.
Yana yi masa manyan raunuka a jiki, shi kuma ya ringa samun nasarar gabzawa zakin mugayen naushi, har ma ya yi sa'ar fasa ƙwayar ido guda na zakin, nan take kuwa idon ya tsiyaye. Sai da suka shafe sa'a guda suna wannan fafatawa, ya zama cewa ƙarfi ya kusan zuwa ɗaya domin kowannensu ya jigata ainun, har ta kai cewa da ƙyar suke motsawa. Ana cikin hakan ne Hibairu ya fahimci cewa in dai suka ci gaba da wannan gumurzu a haka, to tabbas za su iya yin ragas, saboda jiri ya fara ɗibarsa sakamakon jinin da ke zuba a kansa. Ko da gama ayyana hakan kuwa, sai ya shiga yi wa Allah kirari a fili yana mai cewa, "Ya Ubangijin Musulunci, ka ƙarfafe ni da ƙarfinka, ka ba ni sa'a da nasara a kan wannan zaki." Ko da wannan alƙalan gasa guda biyu da suka rage suka ji Hibairu na ambaton Ubangijin Musulunci, sai suka cika da tsananin mamaki kuma hankalinsu ya ɗugunzuma ainun. Ba komai ne ya ba su mamaki ba face sun gane cewa ashe duk waɗannan gagarumin ƙarfi da Hibairu yake amfani da shi a kan sihirtaccen zakin Nurul Maut ba ƙarfinsa ba ne na sihiri, ƙarfi ne daga abin bautarsa, Ubangijin Musulunci. Abin da ya ɗugunzuma hankalinsu kuwa shine da wani bakin za su je su gaya wa Sarki Zaldasu cewa da ƙarfin Ubangijin Musulunci Hibairu ya samu nasarar kashe wannan zaki, alhalin Sarki Zaldasu ya tsani Musulunci da Musulmai kamar yadda ya tsani mutuwarsa. Kai, ko labari ya samu cewa ma'abota addinin Musulunci za su gifta ta gefen birninsa, turawa yake a je a kashe mazajensu, a kamo matansu a matsayin bayi, dukiyarsu kuwa ta zama ganima. Kwatsam babu zato babu tsammani sai alƙalan gasar biyu da Samaza Gudu suka ga Hibairu ya suri ƙafafun zakin na baya ya kama hajijiya da shi a sama. Take Samaza Gudu ya gano cewa Hibairu so yake ya fyaɗe zakin akan wani ƙaton dutse da ke dab da shi. Idan kuwa ya samu nasarar yin hakan, take kan zakin zai dagargaje ya mutu. Cikin hanzari ya miƙe tsaye zumbur ya ruƙa zuwa inda takobinsa take ya sure ta. Ya sake rugowa zuwa inda Hibairu ke gumurzu da zakin. A daidai wannan lokaci ne Hibairu ya maka kan zakin akan wannan ƙaton dutse, kuma a sannan ne Samaza Gudu ya danƙara wa zakin sara a gadon bayansa ya tsarge shi biyu. Sai gashi kan zakin ya dagargaje kuma kan gangar jikinsa ta rabe biyu. Nan fa gardama ta sarƙe tsakankanin Hibairu da Samaza Gudu, kowannensu na cewa shi ne ya kashe zakin. A daidai wannan lokaci ne waɗannan alƙalan gasa suka yunƙuro dawakan suka ƙaraso dab da su Hibairu, suka sauko daga kan dawakan nasu suka shiga ƙoƙarin tsayar da jinin da ke zuba a jikinsu domin su ceto rayuwarsu sakamakon mugayen raunukan da ke jikinsu. Dawakan nasu ma sarewa suka yi suka faɗi ƙasa suna kakarin mutuwa saboda duk jikinsu a cike yake da raunuka da reshinan bishiyoyi suka yi musu a lokacin da dajin ya hargitse, kowa na gudun ceton ransa. Har zuwa wannan lokaci jarumi Hibairu layi yake yi domin jiri bai daina ɗibarsa ba saboda jinin da ke zubowa. Ko da Samaza Gudu ya dubi Hibairu da waɗannan alƙalan gasa ya ga halin da suke ciki, ya da cewa shi ne kaɗai mai cikakkiyar lafiyar da zai iya komawa can bakin dajin ɗauke da gawar wannan zaki inda su Sarki Zaldasu suka kafa sansani. Sai ya bushe da dariyar farin ciki ya dubi alƙalan gasa ya ce, "Yanzu zan ɗauki gawar wannan zakin na tafi tare da ku gaban sarki. Ku shaida masa cewa ni ne na lashe wannan gasa." Ko da jin wannan batu sai alƙalan gasar suka zazzaro idanu kuma suka dubi jarumi Samaza Gudu cikin alamun rashin gamsuwa. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Ya za a yi ka ce kai ne ka kashe wannan zaki, alhalin kafin kaifin takobinka ya dira a kan gadon bayan zakin, tuni Hibairu ya maka kansa a kan dutse ya dagargaje? Kaga kenan shi ne ya kashe zaki ba kai ba. Kuma dole ne mu je mu bayar da shaidar hakan." Kafin wannan alƙalin gasa ya gama rufe bakinsa, tuni Samaza Gudu ya tari numfashinsa yana mai daka masa tsawa ya ce, "Ashe kuwa da ku da Hibairu duk za ku mutu a nan, ni kaɗai ne zan koma sansani a raye ɗauke da gawar Nurul Maut." Ko da gama faɗin hakan sai Maza Gudu ya ruga da gudu zuwa kan waɗannan alƙalan gasa ya daka tsalle zuwa samansu ya kai musu wawan sara da takobinsa da nufin ya fille musu kai. Kawai sai ya ji an doki ƙirjinsa da wani irin wawan wawan bugu. Saboda ƙarfin dukan sai da ya sama da baya ya faɗo ƙasa tim a cikin galabaita yana dafe da ƙirjin nasa sakamakon mugun zafi da raɗaɗi da ya ji. Yana ɗago kansa ya ga ashe jarumi Hibairu ne ya yi masa wannan wawan bugu kuma yana tsaye a kansa riƙe da takobi tamkar jiri baya ɗibarsa, alhalin har a sannan jini bai daina ɗiga ba daga cikin raunukan sassan jikinsa. Jarumi Hibairu ya dubi Samaza Gudu a fusace ya ce, "Rai da ajali duk a hannun Ubangijin Musulunci suke, don haka kai baka isa ka kashe mu ba face da yardar Ubangijina. Ina mai tabbatar maka cewa in dai ina numfashi a doron ƙasa baka isa ka ƙwace gawar wannan zaki ba, Bare har ka cika burinka na lashe wannan gasa, sai dai ɗayanmu ya rasa rayuwarsa a nan ko kuma mu yi ragas. Ko da jin wannan batu sai jikin Samaza Gudu ya yi sanyi, saboda ya fuskanci cewa lallai abin da Hibairu ya faɗa zai iya faruwa hakan. Cikin ƙanƙantar da kai kuma cikin ƙaramar murya sai Zamaza Gudu ya ce, "Ya kai abokina, kai sani cewa na san abin da ke cikin ranka, kuma na san babban dalilin da ya sa ka shiga wannan gasa. Ka shige ta ne ba wai don ka mallaki Gimbiya Lasmin ba, ko don ka mallaki dukiya ko mulki ba, sai domin kawai ka samu damar yaɗa addinin ku na Musulunci, abin da ya gagare ku kenan tun iyaye da kakanni tsawon shekara da shekaru. Ni kuma ba ni da burin da ya fi na mallaki Gimbiya Lasmin, saboda tun ban fi shekara 6 ba a duniya na kamu da tsananin santa, kuma nake fama da begenta dare da rana. Ba ni da wata dama ta mallakar ta face wannan. Ina mai roƙonka da ka taimaka mini ka bar ni na zama zakaran wannan gasa don cika burina. Ni kuma na yi maka alƙawarin cewa da zarar na auri Gimbiya Lasmin zan karɓi addinin kuma na jaddada shi a nan birnin. Ko da kuwa yin hakan zai janyo na yaƙi sirikina Sarki Zaldasi tare da taimakonka." Lokacin da jarumi Samaza Gudu ya zo nan a zancensa, sai jarumi Hibairu ya ji kamar ya ɗaure shi da jijiyoyin wuyan jikinsa, don haka sai ya shi na tunani da nazari har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Daga can sai ya ɗago kai ya dubi Samaza Gudu ya ce, "Babu yanda za a yi na baka yadda ta da aminci na, saboda za ka iya yaudara ta ka zamo mara alƙawari. Ka sani cewa kamar yadda kake tsananin son Gimbiya Lasmin, to ni ma yanzu na kama da tsananin santa har ta kai cewa dare da rana ina ganin ta a cikin barcina da zahiri tamkar tana yi min fatalwa. Idan ba za ka iya rungumar ƙaddara ba, ka yadda cewa ni ne na lashe wannan gasa, to kai duk abin da za ka yi wanda kake ganin cewa shi ne zai fishe ka. Sa'ad da jarumi Hibairu ya zo nan a zancensa, sai Zamaza Gudu ya gyara tsayuwarsa kuma ya murtuƙe fuskarsa ya fuskanci Hibairu ya ce, "Ai kuwa sai dai mu mutu a nan ni da kai, kowa ya rasa." Ko da gama faɗin hakan sai Zamaza Gudu ya gyara tsayuwarsa ya ɗaga takobinsa da hannayensa biyu ya riƙe ta da kyau. A wannan lokaci Hibairu maye yake yana layi daga tsaye kamar zai ɓingire ƙasa, amma sai ya ci gaba da kiran sunayen Allah yana mai neman taimakonsa. Ai kuwa nan take sai ya ji wani sabon gagarumin ƙarfi ya shige shi. A lokaci guda duk su biyun suka ja da baya taku uku suna yi wa junansu wani irin kallo na kar ta san kar, kuma kowannensu na lura da irin motsin da ɗan uwansa zai yi. Kawai sai suka rugo da gudu suka rugunsume da masifaffen yaƙi mai tsananin ban tsoro da al'ajab. Haƙiƙa duk sa'ad da zarto ya haɗu da gwarzo, dole ne a yi baƙin artaban da zai firgita komai da kowa da ke wajen. Domin ana fara wannan gumurzu ne bishiyoyi da ƙoramai da ke cikin wannan daji suka san cewa babban masifa ta zo. Don sa'ad da zaki Nuru ya bayyana ba a hargitse haka ba. Sai dai kawai ka ga bishiya komai tsawonta da ta karye ta faɗi. Ruwan ƙoramai da fadamomi kuwa suka dinga fantsama lokacin da wata irin iska mai ƙarfin gaske ta addabi duk wani abu mai rai da ke wajen. Duk sa'ad takubban jaruman biyu suka haɗu kuwa sai dai kaga tarwatsin wuta na tashi game da tsawa. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face sihirin tsafin da Samaza Gudu ke amfani da shi don ganin ya hallaka jarumi Hibairu. Shi kuma Allah na ba shi kariya sakamakon addu'ar da yake ta yi, sai da suka shafe sa'a 2 da yin da 'yan daƙiƙu masu yawa suna wannan mugun yaƙi ba tare da ɗayansu ya samu nasarar komai ba. Har ya zama cewa sun gaji liƙis, da ƙyar ma suke iya ɗaga takubban nasu suka kacame da kokawa suka faɗi can su mirgina nan duk inda suka yi wannan alƙalan gasa na biye da su. A firgice duk da cewa suna a galabaice, kawai fatansu shine Hibairu ya samu nasarar kashe Samaza Gudu domin su ma su tsira da rayuwarsu. Haka dai Hibairu da Samaza Gudu suka ci gaba da fafatawa har suka sake miƙewa tsaye suka dinga gabzawa junansu naushi da bugu da hannu da ƙafa. Duk wanda aka yi wa mugun naushi a fuska sai dai ka ga yana furzar da ruwan jini. Nan da nan fuskokinsu da idanunsu suka kumbura, tun suna tsaye sai da suka durƙushe ƙasa bisa gwiwowinsu suka cire da gabzar juna har sai da ta kai cewa sun baje ƙasa sumammu. Jim kaɗan da faruwar hakan sai duk su biyun suka farfaɗo lokaci guda cikin shammace da matuƙar zafin nama. Samaza Gudu ya zaro wata siririyar wuƙa daga cikin rigarsa ya kai wa Hibairu suka a ciki. Hibairu ya yunƙura domin ya kauce wa sukar, amma sai da wuƙar ta nutse a cinyarsa. Hibairu ya kurma uban ihu sakamakon baƙin zafin da ya ji, amma sai ya yi ta maza ya wuf ya zare wuƙar, jini ya yi tsartuwa daga cikin cinyar tasa, shi ma ya luma wa Samaza Gudu wuƙar a tasa cinyar ta dama har sai da ta ɓullo ta bayan cinyar. Samaza Gudu ya rusa uban ihu lokacin da duk su biyun suka zube ƙasa a matuƙar galabaice suka kasa ci gaba da yaƙar juna, kowannensu ya kasa miƙewa tsaye sakamakon jini da ke zuba a jikin cinyoyinsu mai yawa.
A guje waɗannan alƙalan gasa suka rugo izuwa kan jarumi Hibairu, suka taimaka masa suka ɗaure raunin da ke kan cinyar tasa, suka tsaida jini, suka tashe shi tsaye, sannan suka zare takubban suka nufi kan Samaza Gudu da nufin su kashe shi. Amma sai Hibairu ya daka musu tsawa cikin matuƙar takaici, suka sauke takubbansu ƙasa, suka juyo suka dubi Hibairu suka ce, "Saboda me ka hane mu kashe maƙiyinmu alhalin ya yi furucin kashe mu a gabanka?" Hibairu ya ce, "Ai ba na son ku kashe shi da hannunku saboda kasancewarsa babban jarumi, lallai bai kamata manyan mazaje su yi mutuwar banza ba a hannun waɗanda ba sa da ƙarfin iya kashe su. Ku ƙyale shi ya mutu sakamakon jinin da ke zuba a jikinsa mai yawa, tunda babu mai taimakonsa a nan dajin. Idan ya mutu a nan ya yi irin mutuwar da sauran jaruman gasa suka yi, kun ga kenan za a tabbatar da cewar jarumtakarsa ba ta kai tawa ba, kuma lallai ya kasa fafatawa da zaki Nurul Maut. Ta tabbata kenan ni ne makashin Nurul Maut ba shi ba." Ko da gama faɗin hakan sai jarumi Hibairu ya ɗinkisa ƙafarsa da ƙyar ya je ya ɗauko rabin gangan jikin zaki Nurul Maut mai haɗe da gargajajjen kansa ya rataya a gadon bayansa. Su ma alƙalan gasar sai suka taimaka masa suka ɗora hannayensa a kan kafaɗunsu suka juya suka nufi hanyar da za ta kai su can inda sansanin Sarki Daldasi yake. Suka bar jarumi Samaza Gudu a kwance a ƙas yana aman jini yana mutsu-mutsu tamkar ruhinsa na dab da maƙoshinsa. Haka dai jarumi Hibairu da alƙalan gasa suka cire tafiya da ƙyar cikin matuƙar ƙarfin hali, wani lokacin har yanke jiki suke yi suna faɗuwa ƙasa da galabaita, ƙishirwa da yunwa, amma saboda naci da matuƙar juriya sai ka ga sun sake miƙewa sun ci gaba tafiya. A haka dai suka samu suka fara hango sansanin Sarki Daldasi daga nesa kaɗan, al'amarin da ya matuƙar jefa su cikin matuƙar farin ciki kenan suka ƙara sauri domin su isa can ɗin. Nan fa suka fara buɗe bakunansu suka ƙwala kira domin a kawo musu agajin gaggawa, amma saboda bakinsu ya bushe ko muryoyinsu sun dashe babu wanda ya jiyo su. Ana cikin wannan hali ne kwatsam jarumi Hibairu ya ji waɗannan alƙalan gasa biyu sun kife ƙasa da rubda ciki a gabansa, kawai sai ganin kibiyoyi ya yi a gadon bayansu. A firgice ya waigo bayansa ya arba da wanda ya harbo su. Ba wani ba ne face jarumi Samaza Gudu riƙe da wata kwari da baka yana ɗingisa ƙafarsa da ƙyar, kuma ga rabin gawar zaki Nurul Maut rataye a kafaɗarsa, fuskarsa cike da annuri da murmushin mugunta wanda yake yi wa Hibairu. Tsananin mamaki ne ya sa Hibairu ya kasa yin wani yunƙurin komai har ya iso dab da shi, domin bai taɓa zaton cewa zai sake ganin jarumi Samaza Gudu ba a raye, sakamakon halin da ya baro shi a can dajin Sairul. Samaza Gudu ya ci gaba da ɗingisa ƙafarsa da ƙyar har ya iso dab da jarumi Hibairu ya dube shi ya ce, "Kana ɗauke da rabin zaki Nurul Maut, ni ma haka, kuma ga alƙalan gasar da za su ba da shaidar zakara a cikinmu kwance a ƙasa matattu. Ta yaya za a gane wanda shi ne ya lashe zakin bisa gaskiya? Kamar yadda ka ce da ni in dai kana raye a doron ƙasa burina ba zai taɓa cika ba, to kai ma naka burin ba zai taɓa cika ba muddin ina raye. Baƙar wahalar zubar da jini ba su ne mutuwa ba, rai baya gushewa face wa'adinsa ya cika, kamar yadda kuka yi imani da addininku." Ko da gama faɗin haka sai jarumi Samaza Gudu ya wuce gaba yana mai cewa, "Zo mu ƙarasa sansanin, in ya so mu ga wanda za a baiwa kambun wannan gasa tsakanin ni da kai. Za mu ga wanda zai zama mijin Gimbiya Lasmin." Nan take jarumi Hibairu ya bi Samaza Gudu suka jera tare suka dirfafi sansanin daga nesa. Daga nesa kaɗan suka hango Sarki Daldasi tare da tsirarin dakarun da suka je dajin Sairul suka tsira da rayukansu da ƙyar, amma gaba ɗaya 'yan kallon da suka je da alƙalan gasa ɗayansu bai dawo ba. Ko da Sarki Daldasi suka hango jarumai biyu kacal sun dawo daga cikin dajin Sairul kuma kowannensu na ɗauke da rabin gangan jikin zaki Nurul Maut, sai suka cika da tsananin al'ajab. Nan fa mutane suka ruɗe da shewa gami da tafi da jinjina. Duk wanda ya dubi Hibairu da Samaza Gudu ya ga irin mugayen raunukan da ke jikinsu sai ya kamu da matuƙar tausayinsu, kuma ya jinjina musu ainun. Ita kuwa Gimbiya Lasmin ko ta hango jarumi Hibairu a raye ya rifafo sansanin goye da kan zaki Nurul Maut a kan kafaɗarsa, sai ta kamu da tsananin farin ciki mara misaltuwa, ba san sa'ad ta yunƙura da nufin ta ruga da gudu ta rungume Hibairu. Amma sai Sarki Daldasi ya rufe ya riƙo hannunta ya dube ta a fusace yana mai yi mata raɗa a kunne ce, "Ba kya da hankali ne ko kuwa kin makance ne ba kya gani? To ba Hibairu ba ne kaɗai ya dawo cikin nasara ba, dubi can bayansa ga jarumi Alkas can tafe goye da wani ɓangaren na zaki Nurul Maut.
Dole sai mun bincika mun gano ainihin wanda shi ne ya kashe zakin bisa gaskiya, sannan mu ba shi aurenki. Kafin Sarki Daldasi ya gama rufe bakin sai aka hango Jarumi Hibairu da Jarumi Samaza Gudu sun yanke jiki sun faɗi ƙasa sumammu. Nan take Sarki Daldasi ya bayar da umarni aka ruga aka ɗauko su aka shigar da su cikin tanti. Likitoci suka duƙufa a kansu. Al'amarin Sarki Daldasi kuwa cikin ruɗewa ya haɗa taro na gaggawa, ya haɗa gaba ɗayan manyan sarakuna da manyan baƙin da suka halarci wannan gasa da kuma dukkanin attajiran gasa suka taru a tsakiyar sansanin suka zauna domin a tattauna akan wannan al'amari. Sarki Daldasi ya miƙe tsaye fuskarsa a butuke, kana kallonsa ka san cewa ransa a ɓace yake, ba komai ne ya ɓata masa rai ba face ganin abin da yake son ya faru bai faru ba. Shi a tunaninsa dole ne su Jarumi Hibairu su mutu a cikin dajin Sairil a hannun Zaki Nurul Maut, amma sai gashi sun dawo a raye kuma gaba ɗayan jama'arsa da ya tura dajin jaruman gasa duk sun mutu, ƙalilan ne suka dawo. Tuni Sarki Daldasi ya ayyana a ransa cewa zai aurar da Gimbiya Lasmin ne ga ɗan ƙaninsa Yarima Zayyan. Farin cikinsa guda ɗaya ne jal, an kashe Zaki Nurul Maut, zakin da ya gagare shi kashewa tsawon shekara da shekaru. Gaba ɗaya sansanin sai ya tsit tamkar babu mutum ɗaya mai numfashi wajen. Ana sauraron a ji bayanin da zai yi. Sarki Daldasi ya gyaran murya sannan ya ce, ya ku jama'a, kun gani da idanunku cewa a gaba ɗayan jaruman da suka tafi wannan gasa mutum biyu ne kacal suka dawo a raye, kuma dukkaninsu suna ɗauke da rabin gaggan jikin Zaki Nurul Maut. Alƙalan gasa kuwa ko mutum ɗaya jal bai dawo ba a raye, aƙalla mutum 663,000 ne suka rasa rayuwarsu a cikin wannan daji na Sairil. Yanzu tun da dai an kashe Zaki Nurul Maut, zan aika da dakaru su ɗebo gawarwakin jama'a domin a zo a yi musu jana'iza. Dangane da bayar da kambun gasa kuwa dole ne mu jira waɗannan jarumai guda biyu sun samu lafiya kuma hankalinsu ya dawo jikin, sannan dole ne mu yi bincike na gaskiya domin mu tabbatar da wanda ya kashe zakin bisa gaskiya tsakanin Jarumi Hibairu da Jarumi Alkas. Da wannan furuci nake baiwa kowa umarnin ya yi shirin barin bakin wannan daji domin tafiya zuwa cikin birninmu mai albarka. Sakamakon wannan gasa kuwa sai ran da cikar kwanaki 3 za a bayyana shi. Ko da gama faɗin hakan sai jama'a suka ruɗe da shi, wasu kuwa da yawa a wannan lokaci 'yan gari da baƙi kuka suka yi da baƙin ciki sakamakon 'yan uwansu da suka rasa a cikin dajin. Duk wannan bayani da Sarki Daldasi ya yi da Samaza Gudu, ni da Samaza Gudu muna jiyo su daga can cikin tentin da aka kwantar da mu sa'ad da likitoci ke ta ƙoƙarin ceto rayuwarmu. Ko da na ji wannan bayani na Sarki Daldasi sai hankali na ɗugunzuma ainun, saboda na fuskanci cewar akwai yiwuwar a rushe dukkan shirina da burina. Abu na farko dai akwai alamun cewa babu tabbacin za a bani zakaran wannan gasa tunda babu cikakkiyar shaidar da za ta tabbatar da cewa ni na lashe gasar. Abu na biyu kuma a yanzu yadda nake a kwance a cikin jinya, za a iya shirya mini wata munaƙisar da zan kasa aiwatar da nufina na jaddada kalmar Allah a cikin bainar taron miliyoyin jama'a da za su halarci filin gasar, da za su halarci filin sanar da sakamakon gasar. Idan ma na faɗi cewa Ubangijin Musulunci ne ya bani sa'a da ƙarfinsa har na iya kashe Zaki Nurul Maut, babu mai bayar da shaidar hakan tunda Samaza Gudu ya kashe alƙalan gasa biyu waɗanda suka ga faruwan hakan da idanunsu. Ko da na zo nan a tunanina sai hankali na ɗugunzuma ainun, na rasa abin da yake yi min daɗi a duniya, amma da na tuna cewa komai da kowa na ƙarƙashin ikon Allah sai na kama yin addu'a a cikin raina, nan take hankali na ya kwanta na samu nutsuwa. A ranar da muka koma cikin birnin Kisra aka kai ni masauƙina, shi ma Samaza Gudu aka kai shi masauƙinsa. Daga sannan ba mu sake haɗuwa ba sai bayan kwanaki 3 cir a tsakiyar filin gidan sarautar Sarki Daldashi. A wannan rana birnin gaba ɗaya ya cika maƙil ya batse da tarin bil'adama fiye da ranar ma da aka gabatar da wannan gasa ta farauta. Duk inda ka gusa a birnin sai dai ka ga kawunan bil'adama fululu, babu masakar tsinke, sai da ƙyar mutum zai iya kutsawa cikin mutane ya wuce. A cikin kwanaki ukun da na yi a masauƙina na ga tashin hankali domin sau 11 ana kawo mini hari domin a hallaka ni, amma sai Allah ya dinga kare ni, amma ba ƙarfina ba ne ko dabara ta. Bayan ga wannan kuma sai na tsinci kaina a cikin rashin isasshen bacci, zulumi da fargaba da yawan tunani. Ba komai ne ya haddasa mini hakan ba face yawan begen Gimbiya Lasmin da kuma tunanin yadda ƙarshen al'amura za su kasance. Duk da cewa zargi haramun ne, sai na rinƙi zargin Jarumi Samaza Gudu da Sarki Daldasi bisa laifin ƙoƙarin kashe ni da aka yi, saboda ba sa son ya kasance ni na lashe wannan gasa. Lokacin da na baro masauki na nufi fadar Sarki Daldasi, ni kaɗai ina kutsawa cikin miliyoyin jama'a, sai na ji zuciyata ta yi fari sakamakon dalilai guda biyu. Dalili na farko shine zan je na ga fuskar masoyiyata Gimbiya Lasmin wacce nake fama da azabar begenta da kewarta dare da rana. Dalili na biyu kuma shine ina murna game da godiya ga Ubangijina wanda ya bani kariya har kawo izuwa wannan rana, domin in ba don kariyarsa ba a yanzu haka Nake yin wannan tafiya, maƙiya na iya shammata ta su cutar da ni ba tare da ma na ga wanda ya cutar da ni ɗin ba, tun da gani a cikin turmutsin mutane da babu adadi. Haka dai na ci gaba tafiya har na samu da ƙyar na iso gidan sarautar. Ina isowa bakin ƙofar na kunna kai ciki, daga sannan ne na ga dakarun sarki sun fara bani kariya, suna hana kowa zuwa kusa da ni ko ya raɓe ni, face attajirin gasar da ya zaɓe ni a matsayin jaruminsa, wanda ake kira suna Abu Salif. Abu Salif ya kasance matashin mutum ɗan kimanin shekaru 30 zuwa 40, ya kasance gajeren kuma gajeren mutum kamar wada, amma kuma fuskar na da ƙwarjini. Abu Salif na gani na sai ya taho gare ni da sauri cikin farin ciki ya rungume, sannan ya kama hannuna muka ci tafiya, inda ya dube ni ya ce, ya kai jarumi na, kai sani cewa da zarar an baka wannan kambun gasa shi kenan ni da kai mun gama yin arziki, 'ya'yanmu da jikokinmu ma har abada ba za su yi talauci ba. Sa'ad da na ji wannan batu sai na yi murmushi na ce, ai duk abin da za ka samu sakamakon cacar da ka shiga naka ne kai kaɗai, saboda ainihin addininmu caca haramun ce, don haka ba na cin kuɗin caca. Ko gajin haka sai Abu Salif ya dube ni cikin alamun tsananin mamaki ya ce, wani irin addini ne haka? Hibairu ya ce, ni ma'abocin addinin Musulunci ne. Ko da jin haka sai attajiri Abu Salif ya tsaya cik inda yake, idanun suka zazzaro kuma jikinsa ya kama kyarma, ya dube ni cikin alamun tsananin tsoro ya ce, kada ka kuskura ka bayyana addininka a garin nan, domin an tsani musulunci da musulmai fiye da komai, mutane za su iya yi maka rajamu a kashe ka a banza. Ko da jin haka sai na dubi attajiri Abu Salif ne murmushi na ce, zan kasance a cikin tsananin farin ciki idan har kuka kashe ni a lokacin da na jaddada kalmar Allah a gare ku, saboda na san cewa na samu kyakkyawar cikawa domin aljanna ce makomata a wajen Ubangijina. Ina gama faɗin haka sai na ci gaba da tafiya cikin kwanciyar hankali da natsuwa tamkar babu wani abu da ya taɓa damuna a rayuwata, har muka iso tsakiyar gidan sarautar. Jikin Abu Salif bai daina tsuma ba saboda tsananin tsoro. Muna isowa na fara yin arba jarumi Samaza Gudu a tsaye a tsakiyar filin shi kaɗai a cikin gagarumar shigar yaƙi. Ni ma sai na nufi inda yake, na je na tsaya dab da shi muna kallon juna, sai ya wani irin murmushi wanda na kasa gane ko na mugunta ne ko kuma na farin ciki. Ina ɗaga kaina sai na hango Sarki Daldas tare da Gimbiya Yasmin zaune a can sama bisa wani gini mai tudu, bisa kujeru na alfarma tare da fadawansa da manyan sarakunan nahiyar da kuma manyan baƙi. Ina haɗa idanu da Lasmin sai na ga ta ƙura mini idanu cikin murmushi mai taushin gaske wanda ke ɗauke da alamomin tambaya. Nan take na maida mata da martanin murmushi saboda daɗin da ta ji, bata san sa'ad da ta wage baki tana dariya. Ko wa Sarki Daldas ya lura da ita sai ya murtuƙe fuskar sai ya daka mata harara. Gaba ɗaya gidan sarautar a cike yake da mutane babu masakar tsinke, har kan katanga mutane ne a zazzaune sun zuba idanu su ga wanda zai zama zakaran gasa. A can gefe ɗaya kuma sababbin alƙalan gasa ne kimanin su 70 a zaune riƙe da alƙalami da takarda na rubutu. Ko da na tsaya tsakiyar filin sai na rusuna na gaida sarki, sannan na gaisar da sauran jama'ar gari. Ai kuwa sai filin ya ruɗe da shuwa game da tafi aka dinga yi min jinjina. A wannan lokacin hayaniyar mutane ta cika gaba ɗaya gidan sarautar da yawa. Kowa yana faɗin albarkacin bakinsa ne dangane da wannan gasa da aka yi. Wasu ma musu suke yi akan cewa babu yadda za a iya tantance gaskiyar wanda ya lashe wannan gasa tsakanin jarumi Hibairu da kuma jarumi Alkas. Wasu kuma jimami suke yi akan rashin da aka yi na ɗimbin rayuka. Ana cikin wannan hali ne Sarki Daldasi ya miƙe ɗaga hannunsa sama, nan take fadar ta yi ɗan tamkar babu mutane a cikinta, sannan ya gyara murya ya ce, yanzu za mu saurari bayani daga bakin waɗannan manyan zaratan jaruman gasa guda biyu waɗanda su kaɗai ne suka tsira da rayuwarsu cikin dajin Sairul sakamakon yin artabo da zaki Nurul Maut, kuma su ne kaɗai suka fafata da shi har suka samu nasarar kashe shi. A cikin bayanin kowannensu muna son ya faɗi shaidar da ya tabbatar da cewa shi ne ya kashe wannan zaki. Bayan mun gama sauraron bayaninsu ne alƙalan gasa za su yi amfani da hankali da kuma hikima wajen tantance mai gaskiya, sannan a ba shi ladansa na gasar kamar yadda na yi alƙawari. Ma'ana, zan bai wa zakaran wannan gasa auren 'yata Gimbiya Lasmin, zan raba ƙasa ta biyu na ba shi rabi ya mulka, kuma zan ba shi dukiya mai tsananin yawan da har bayansa ma ba za su yi talauci ba. Ko wajen wannan batu sai fadar ta ruɗe da shewa gami da tafi, makaɗa da mawaƙa suka kama shagalinsu, sai da Sarki Daldasi ya koma kan kujerarsa ya zauna sannan aka sake yin tsit. A sannan ne shugaban alƙalan gasar ya dubi Samaza Gudu ya ce, kai ne za ka fara yin bayani, sannan jarumi Hibairu ya yi nasa. Ba tare da ɓata wani lokaci ba Samaza Gudu ya ce, ya gyara tsayuwarsa kuma ya gyaran murya yana mai fuskantar miliyoyin jama'ar da ke cikin fadar ya buɗe baki ya ce, kamar yadda aka gani a zahiri mun kai mu 600,000 ɗoriya muka shiga cikin dajin Sairul domin kashe zaki Nurul Maut, amma mu biyu ne kacal muka dawo a raye. Ina mai tabbatar muku cewa mun ga bala'i da masifa irin wacce babu makamanciyarta a cikin wannan duniya.
Lokacin da muka yi arba Zaki Nurul Maut kuma, nan take Zaki Nurul Maut ya rikide ya zama wani irin mugun jan haske, ya ringa burma gadon bayan mutane da ƙirarensu suna zube a ƙasa matattu, waɗanda dama suka yi yunƙurin guduwa ma sai ya ringa bin su yana farkewa. Ni da jarumi Hibairu ne kaɗai Zaki Nurul Maut ya kasa kusanta farar ɗaya saboda ƙarfin sihirin tsafin da ke jikinmu. Sai ga Zaki Nurul Maut ya gama kashe gaba ɗayan jama'ar da ke tare da mu, sannan ya juyo ya fuskance mu. Nan take ɗan uwana Hibairu ya firgice ya ruga zuwa bayan wani dutse ya ɓuya, ni kuwa sai na tsaya na fuskanci Nurul Maut a lokacin da zuciya ta ƙeƙashe ga barin jin tsoron komai. Ko da Samu Zagudu ya zo nan a zancen, sai na yi murmushi kuma na kamu da mamakin yadda ya tsala ƙarya haka ba tare da ya ji kunyata ba. Samu Zagudu ya ce cewa na take nan take na zaga takobi na afkawa Zaki Nurul Maut, muka rugunsume da azababben yaƙi, sai da muka kwana muka yi ni muna wannan yaƙi ne na Zaki Nurul Maut, sannan na samu nasarar da ƙyar da saɗin goshi da kuma ƙarfin damtse da na sihirin tsafi na na tsarge shi da takobi na raba shi gida biyu. Bayan ya yi mini raunuka da yawa a jikina. Ko da jarumi Hibairu ya ga na samu wannan nasara, sai ya rugo da gudu cikin shammace ya suri rabin jikin Zaki Nurul Maut, ya dube ni ya ƙyalƙyale dariya ce, "Ka ga yanzu zan samu wannan kambun gasa ba tare da na sha wahalar banza ba, domin kashe ka zan yi na ɗauke gawar zakin na tafi da ita." Ko da na ji wannan batu sai na bushe da dariya, sannan na murtuƙe fuska ta na dubi Hibairu na ce, "Idan har ka samu nasarar yin hakan, to lallai ba na numfashi a doron ƙasa." Nan take muka rugunsume da azababben yaƙi. A cikin rabin sa'a muka yi mugun yaƙi ni da Hibairu har ta kai mu gari da ragas muka zube ƙasa sumammu, sai da muka jima a kwance cikin suma sannan muka farfaɗo. Bisa dole muka haƙura da batun yaƙar juna, muka taho da ƙafafunmu da ƙyar muka dawo sansani. Wannan shine iyakar abin da na san ya faru a can dajin Sairul. Ko da jarumi Samu Zagudu ya zo nan a labarin, sai jama'a suka ruɗe dai masa tafi gana jinjina, har sai da alƙalin gasar ya ɗaga hannu sannan aka yi da dubi jarumi Hibairu ya ce, "Ka ji abin da abokin gasar ka ya faɗa, yanzu kai ma sai ka ba mu naka labarin mu ji domin mu tantance mai gaskiya tsakaninku." Ko da na ji wannan umarni sai na yi gyaran murya, sannan na dubi gaba ɗaya miliyoyin jama'ar da ke cikin gidan sarautar na ce, "Da farko dai ina mai rantsuwa da girman darajar iyayena da girman darajar Ubangiji na abin bautata, duk labarin da zan faɗi yanzu zan faɗi ne bisa gaskiya. Idan har na yi ƙarya a cikinsa, ina roƙon mahaliccina da ya kashe ni yanzu take a wannan wuri ba tare da na yi ko da taku ɗaya ba da ƙafata." Ko da jama'a suka ji wannan batu sai kowa ya shiga da tsananin mamakin yadda Hibairu ya yi wannan ganganci, saboda kowa ya yi imani da abin da yake bautawa a nahiyar. Duk wanda aka ji ya rantse da abin bautarsa, na tabbatar da cewa ba zai yi ƙarya ba. Nan take Hibairu ya kwashe labarin duk abin da ya faru a cikin dajin Sairul, ya zayyane shi gaba ɗaya bisa gaskiya ba tare da ya yi ƙari ko ragi ba. Da ya ƙarshe sai ya yi ajiyar zuciya, sannan ya dubi gabas da yamma, kudu da arewa ya ce, "Shin kun san waye ya bani gagarumin ƙarfin da har na iya ɗaga wannan zaki na maka shi akan wannan dutse ya gargaje? To ba wani ba ne face Ubangijin Musulunci. Tsaya ku yi tunani da hankalinku da kuma basirarku. A duk faɗin nahiyar nan gaba ɗaya babu wanda ya fi Sarki Zaldasa ƙarfin sihirin tsafi, amma Zaki Nurul Maut ya gagare shi kashewa. Abin da ya gagare shi kuma shine za a ce jarumi Alkas ya iya da shi. Lallai Alkas maƙaryaci ne, ba shi ne ya kashe wannan zaki ba. Ni ne na kashe shi da ƙarfin Ubangijin Musulunci, Ubangijin da ya halicci kowa da kowa." Ko da Hibairu ya zo nan a zancensa, sai jikin gaba ɗayan miliyoyin jama'ar da ke wajen ya yi sanyi, har dukkanin alƙalan gasar kuwa, domin kowa ji ya gamsu da duk abin da Hibairu ya faɗa. Samaza Gudu kuwa sai ya ruɗe ya kama ihu yana karyata Hibairu. Ko ga Sarki Zaldasu ya fahimci cewa gaba ɗayan jama'ar da ke wajen za su karɓi addininmu na Musulunci, sai ya kwarara uban ihu mai tsananin firgitarwa, ya bai wa dakari umarni ya ce su kama Hibairu su kai shi kurkuku su kulle shi saboda ya zo da sabon addini. Nan take kuwa sama da dakaru 1000 suka afka masa da nufin su kama shi, amma sai ya zagaye takobinsa ya tare su, aka rugunsume da azababben yaƙi. Shin za a kama Hibairu a kai shi kurkukun a kulle? Wa za a ba wa kambun wannan gasa tsakanin Hibairu da Samaza Gudu? Yaya ƙarshen wannan labari da Hibairu ke baiwa Sarki Kamzal da Gimbiya Zuhura zai kasance? Yaya ƙarshen gabar Hibairu da Samaza Gudu za ta kasance? Gimbiya Malika ita da ɗan uwanta Yarima Lahman, yaya ƙarshen tasu gabar za ta kasance? Domin jin wannan ƙarashen wannan ƙasaitaccen ƙayataccen littafi, sai ku tare mu gobe a cikin littafi na 7 idan Allah ya kai mu da rai lafiya. A nan muka kawo ƙarshen littafin Samaza Gudu, littafi na 6 na marubuci Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda ni Shirahi Usman Inkiya na fasan ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. An ba ku lafiya.